Don haka duk sanda ka zo ƙarshen sallah, ka ce: "Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika." Duk sanda ka zo ƙarshen sallah, kafin kai sallama, in ka gama attahiyatu, ka gama salati, ka nemi tsari daga masifun nan guda huɗu: Allahumma na'uzuka min azabi jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. To kafin kai sallama sai ka ce: "Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika." Allah ka taimake ni, kai mun gamdakatar in zamo mai yawan ambatanka. Don sai Allah ya ga dama za ka ambace shi. In ba ka ba, sai shagaltar da kai da kaɗe-kaɗe da rawaye-waye da waƙe-waƙe da surutu da gulma da annamimanci da maganganun da ba su da amfani. Hakka wuni baka wa Annabi salati 100 ba, hakka mutu baka istighfari 100 ba, hakka wuni baka yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim guda 100 ba. To in Allah ya taimake ka, a inni ala zikirka. Sannan na biyu, wa shukurika, Allah ka taimake ni in ka bani in ce na gode. Domin in ba Allah ne iya da ba, sai ya ta baka kana renawa, sai ya ta baka kana renawa. Dalilin renawar, na sama da kai kake kallo. In kana da keke, sai ka dinga kallon mai babur. To Allah, ni ya zaka bani keke bayan ka ba wani babur? Da ka samu babur kuma sai ka ce: "Allah, zaka ba wani mota, ni kuma ka banna a babur?" Da ya baka mota kuma ka ce: "Wasu sun yi arziki, a jirgin sama suke da shi private, Allah ni ma kai ni nan." Haka za ka yi ta tafiya baka gode ba, haka ci ƙasa, ka faɗa kabari a rufe ka, a ce: "Allahumma gafirhu warhamu." Saboda haka sai Allah ya yadda ake masa godiya. To ya ce ka taimake ni in gode maka.